A yanzu yanzu nan za ku ji wasu manya-manyan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Kano, inda Sheikh Alkali Zaria ake ta mamaki, inda har yanzu bai ce komai ba game da takaddama ko mu ce cece kuce da ake ta fama da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren rikicin malamai da yake faruwa. Irin wani abubuwa ba sababbin abubuwa ba ne a cikin wato arewacin Najeriya, amma ba za ka taɓa je a ce a kudancin Najeriya ana samun matsatsalu irin wannan ba. Ko mafi yawanci an fi samun wannan matsatsalu da malaman Izala da kuma malaman Tijjaniya, wasu kuma inda suka ce malaman Izala da kuma malaman ɗariƙa. Mutane da yawa suna ta matuƙar mamaki, inda suke ta cewa bai kamata a dinga wannan cece kuce ba, kamar yadda kowa ya fuskanci cewa yana kan nashi daidai, ma'ana yana kan aƙidarsa daidai, bai kamata a ce kuma a zo a dinga tada rikici ko kuma tarzoma ko wani abu makamancin hakan ba. Sheikh Alkali Zaria bai tofa albarkacin bakinsa ba, amma inda wasu da suke ganin cewa tamkar fa yayi daurin talala ne game da cece kucen da ake ta yi, inda ake cewa idan ya tashi bayyana nashi fa zai bayyana mai zafi, wanda kuma mutane da yawa tabbas sun yarda da haka kuma sun san wane ne shi, musamman ma ta ɓangaren faɗar gaskiya, inda wasu da yawan suka ce tabbas shi Alkali Zaria mutum ne wanda baya ɗaukar raini, ko mutum ne wanda baya taɓa ganin cewa an yi abu ba daidai ba ya shiru. Idan har aka yi abu, duk girman ka, duk ƙanƙantar ka, ba ruwansa da mulkin ka ko matsayin ka ko kuma kai wane ne kai, idan har ka yi abu ba daidai ba zai fito fili ga ma. Kamar yadda mutane da yawa suke ta cewa kamata ya ce da wannan cece kucen da mutane suke ta yi, ina ma dai a ce ana cece kucen ne akan yan siyasar Najeriya. A lokacin da yan siyasa suka yi ba daidai ba, babu wani malami da ya fito yayi magana ko ya fito ya tofa albarkacin bakin sa game da hakan. Amma yanzu da kaɗan uwarsu malami yayi wani abu ba daidai ba, amma sai gashi yanzu an fito an yi ca, inda kuma malaman su ne suka fito suka yi ca akan hakan. Maimakon su rafa sirrin su, su je su same shi a zauna a yi muƙabala kamar yadda addini ya halatta, kuma kamar yadda addini ya tanada, a fito a yi muƙabala da shi ya tabbatar da hujjarsa da gaskiyarsa. Idan ya yi ƙarya, ya yi ƙage, to a hukunta shi, in kuma ya faɗi gaskiyarsa dole a ƙyale shi. Amma a yanzu an yi ci, a kowane malami ya samu dama sai tattofa albarkacin bakinsa aka yi, amma kuma ga can sai kashe dubunnan ɗaruruwan talakawa ake ta yi, ana ta zalunta su a wasu sassan jihohin arewacin Najeriya, amma babu malamin da ya fito ya yi magana kan cewa ba ya adalci ba ko ba adalci, ko kuma ya fito ya kalubalanci hakan. Babu wani malamin da ya hakan sai malami guda ɗaya. Wannan an shaide shi kuma shine Sheikh Alkali Zaria, wanda shi kaɗai ne cikakken malamin da ake alfahari da shi a yanzu a cikin arewacin Najeriya, ko kuma mu ce Najeriya karankatakaf, inda ragowar malaman karankatakaf aka yi jamu, inda aka tabbatar da cewa a yanzu yan fa neman garau-garau ne, ma'ana yan neman fada ne, domin ba sa aikin su, inda suka zo wato suna aikin yan fada, suna aikin yan siyasa, inda wasu daga cikin malaman ma inda su suka koma cewa su yan siyasa ne, domin sun koma ci da siyasar baki ɗaya, inda har duniya ta riga ta fuskanci haka kuma duniya ta riga ta shaida hakan. Kafin nan bari mu garzaya ɓangaren abubuwa da suke faruwa, musamman ma ɓangaren ta'addanci da ake ta fuskanta a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu za mu samu kuɗan wani cikakken bidiyo ko wani ƙaramin bidiyo wanda wata baiwa Allah ta tona asiri ta bangararka daban-daban, musamman ma ɓangaren garkuwa da mutane da ake ta fuskanta a wannan lokacin. An ce dai waƙa baki mai ita tafi daɗi.
A'a wallahi, tsoron me a hannunku nike?
A to kai ka sani ko daga nan za mu iya ɗauko ka mu kawo ka?
A ni wallahi na san inda nake, abada ba ku iya zuwa dukan.
To wai shin muna son mu tambaye ka.
Eh.
Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema ingizo yaƙin da aka yi irin na Ruwanda, Hutu da Tutsi? Za a yi yaƙi tsakanin wasu ƙabilu a haɗa gaba ɗaya a yaƙi yan uwanku Fulani na cikin gari da na daji saboda ta'addancin da kuke yi.
A yo mu ai duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki ai sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ai dama sun zama naku, mun yahe maku su.
Daman ba ma son ku, ba ma son ku.
Ya haƙuri, ya haƙuri, angon mai kyau. Yanzu kai bari tambaye ka.
Ba ku so.
Yanzu bari tambaye ka dan ta'adda, menene kuke, me ne abin da kuke yi yanzu a daji?
Yawa. Muna kare kanmu.
Kare kanku, shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku?
To ai mu ma hukuma ne, hukuma ai dama mu ɗin hukuma ne, ko baka ga alama ba.
Ya aka yi kuka zama hukuma, haramtacciyar hukuma koko ta Hilani ne ko kuma Fulanin daji ne?
A'a, eh, haramtaccen hukuma, waɗansu da cikin hukuma suna ba mu kayan aiki, muna yin abin da ya kamata kuma ana ba mu kuɗi, to kaga ai mu ma hukuma ne ko?
Na ma'ana kenan wasu daga cikin hukumomi suna ba ku kuɗi, kun suna ba ku bindigogi kenan da bullet.
Wannan ba wai ba ne, to ku ko a sashin da ake harbawa ba ku tunanin da yanzu bai ƙare ba.
To waye ke ba ku wannan harsashi da bindiga?